Inda Isra'ila take yi tare da ɗaurin gindin manyan ƙasashen duniya, Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da wasu da suke taimaka musu, ba magana ce ta suna yaƙi da mayaƙa ba, magana ce ta yaƙin ƙare dangi, ta yaƙin kawar da musulmi daga wannan yankin gaba ɗaya. Kamar yadda dukkanmu nan mun sani cewa abinda Falasɗinawa suke ta ƙoƙari a kansa sama da shekara 75 wani abu ne wanda yake halattacce a kundin tsarin duniya baki ɗaya. Ƙasashe da yawa sun yi irin wannan gwagwarmaya domin ƙwato ‘yancinsu. Hatta ita kanta ƙasar Amerika ba ta samu cikakken ‘yancinta ba sai da ta yi gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka na Birtaniya sannan ta samu kanta. Waɗanda suka taimaka mata ko suka tsaya, wato suka yi bajinta a wannan gwagwarmayar da ta yi da ƙasar Birtaniya wajen wato wajen ƙwatar kanta, mutane ne da aka ci gaba da girmama su, ana ba su matsayi, ana ɗaukan su iyayen ƙasa, ba wanda ya taɓa lissafa su cikin 'yan ta'adda. To wannan gwagwarmaya ta neman 'yancin kai da mutanen Falasɗinu suke yi sama da shekara 75 gwagwarmaya ce wacce ke halattacciya a gurin dukkan wani wanda yake mai hankali, mai tunani. Babu wanda zai tuhume su da cewa 'yan da zaune tsaye ne ko 'yan ta'adda ne ko masu tsokana. Ba mutumin da za a shigo gidansa a rarake shi daga gidansa, a ƙwace masa dukiyarsa, a ci zarafin iyalinsa, sannan idan ya yunkura domin kare kansa da dukiyarsa a dube shi kuma a ce da shi ɗan ta'adda. Ba inda aka taɓa yin wannan. Allah subhanahu wata'ala a wannan karan ya ba wa Falasɗinawa wata gagarumar nasara da ba su taɓa samun irinta ba. Har ma lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi don su yaƙi Isra'ila, ba su iya samun wannan nasarar da waɗannan Falasɗinawa matasa samari suka samu a cikin kwanaki 6 ba. Mun san akwai lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi domin yaƙar Isra'ila 1967, amma duk da haka ba su iya samun nasarar da waɗannan yaran suka same ta ba a cikin awowi 6 a kutsen da suka yi wa Isra'ila a wuraren da ta yi mamaya, ta zuba 'yan kaka gida, 'yan kama wuri zauna, Yahudawa masu tsauran ra'ayin addini waɗanda ake ba su makamai, ake haɗa su da karnuka domin cin zarafin musulmi Larabawan Falasɗinu. To wannan yaƙin ya ƙara fito da munaficin ƙasashen yamma da ƙarerayinsu da suke ta hurewa mutane kunne da su na cewa su ƙasashe ne na dimokuraɗiyya, ƙasashe ne da aka gina su akan adalci, akan sanin haƙƙin ɗan adam, akan kare haƙƙoƙin yara ƙanana da mata da tsofaffi da marasa lafiya da waye da waye. A yanzu gashi nan su suka ba wa Isra'ila wannan dama, da makamansu ne Isra'ila take kashe Falasɗinawa ba dare ba rana a cikin awanni 24 a kullum, tun lokacin da wannan abu ya fara har zuwa yau. Su suka ɗaure mata gindi, su suka ba ta wannan wato damar na cewa ta kare kanta daga abin da Falasɗinawa suke yi mata. Sun hana a Majalisar Ɗinkin Duniya a fitar da wani ƙuduri wanda zai kira Isra'ila ta dakata. Sun hau kujerar naƙi akan ba su yadda ba a ƙyale Isra'ila kare kanta take yi. To wannan ya ƙara fito da tsiraicin waɗannan ƙasashe, ya ƙara bayyana wa duniya cewa abubuwan da suke cewa sun kafa ƙasashensu a kai na ƙa'idoji, ƙa'ida ta dimokuraɗiyya, ta ‘yan uwantaka, ta adalci, ta daidaito, duk ƙarya suke yi. Idan suka ce ‘yan uwantaka suna nufin su ya su, Amma banda sauran 'yan adam. Idan suka ce adalci, suna nufin a tsakaninsu kaɗai, amma banda sauran 'yan adam na duniya. Idan suka ce haƙƙin yara ko haƙƙin mata, suna nufin 'ya'yansu da matansu, amma sauran mata da yara sai dai amfani da wannan don a cimma wani muradi ko wata buƙata. Mun ga irin abin da suka yi a shekarar 1992 zuwa 95 a Bosnia, lokacin da wato kafiran Sabiyawa suka riƙa yi wa musulmin Bosnia da Croatia, suka riƙa yi musu kisan kiyashi. Duniya ta sa ido, aka ba su wannan dama. An kashe sama da mutum, musulmin Bosnia, an kashe sama da mutum 300,000. Saboda haka yanzu in ana maganar wajejen 6,000, to a baya can sun kashe sama da 300,000. Duniya bata motsa ba, aka zira musu ido. Abinda sojojin Sabiya suka yi a Srebrenica a wannan lokaci 1992, lokacin da aka tura sojojin kwantar da tarzoma na ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya, sojojin da suka fito daga Holland, a wani yanki da ake kira Srebrenica. A wannan guri musulmin Bosnia da suke ɗauke da makamai domin kare kansu da 'ya'yansu da matansu suka haɗu da waɗannan sojoji na Holland. A lokacin suka nuna musu cewa su aje makamansu, su za su ba su kariya, saboda su sojoji ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin suka yadda suka sallama makamansu. Suna sallama makamansu sai suka yi wa ‘yan uwansu arnan Sabiya ishara kan cewa su zo, ga nama ya samu. A lokacin aka zo aka ware maza daban, yaransu da maza manya da yara ƙanana, aka yi musu feshi kamar yadda ake wa ƙwari feshi. Aka ware matan wuri guda, aka yi ta musu faɗe, duk wacce aka yi wa faɗe kuma a kashe ta. Sun kashe a wannan ɗan lokacin, sun kashe sama da mutum 12,000. Duniya tana gani, tare da ma kariyar da sojojin Holland suka ba wa sojojin Sabiya. Saboda haka wannan abu ba yau suka fara ba, kuma kada a yi tsammanin cewa wai za su daina. Duk wanda yake tsammanin cewa waɗannan mutanen su za su ƙwato masa haƙƙinsa yayin da ake zaluntarsa, to yana yi wa kansa, yana yaudarar kansa ne kawai. Bai san tarihi ba, bai san kuma akan wane ideology suka kafu ba. Sun kafu akan aƙidar ƙiyayya ga musulmi. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ce ƙiyayyarsu ta fito ƙarara akan a bakinsu, abinda ma suke ɓoyewa a cikin zukatansu ya fi girma na ƙiyayya. Joe Biden abinda yake cewa a kwanakin nan, cewa yake koda ba a samar da Isra'ila ba a wannan tsukukin, to dole su samar da ita, saboda amfani da ake da ita wajen mulkin mallaka na bayan fage da ake wa ƙasashen Larabawa da wannan ƙasa ta Isra'ila har zuwa yanzu. Ta zama ƙasa ce da ake yi wa kowace ƙasa ta Larabawa barazana da ita. Ku zauna da su lafiya, ku bar su cikaransu ba babbaka, ko mu mu ɗau mataki a kanku. Wanda da zai sa musu ido su ci karansu ba babbaka cikin ƙasashen Larabawa, ya yadda zai yi aiki tare da su ya ba su goyon baya wajen kama Falasɗinawa a ɗaure su a kashe na kashewa, to wannan Amerika ta yadda za ta ba shi kyautar dala biliyan 1 duk shekara. Abinda take wa Egypt kenan tun lokacin da aka yi yarjejeniyar Camp David da su, abinda suke ba su dala 1,000 a duk shekara domin wannan yarjejeniya da aka yi. Dala biliyan 1, afuwan, dala biliyan 1. Saboda wannan dala biliyan 1 ɗin sun yadda a ci gaba da gallaza wa 'yan uwansu Ina nufin hukumar, ba wai 'yan ƙasar ba. 'Yan ƙasar suna nan da kishinsu da ƙaunarsu da 'yan uwansu musulmi da kuma ƙoƙarin ganin yaya za su taimaka wa 'yan uwansu. Amma su gwamnatocin da aka yi a wannan ƙasar har zuwa yanzu su suka haɗa kai da waɗannan ƙasa da wannan ƙasa azzaluma domin taimaka mata wajen ganin cewa ta kakkaɓe Falastinawa daga yankinsu, wanda kuma yanki ne na tarihi wanda an tabbatar cewa a tarihi su suka fara zama wannan garin tun kafin lokacin Banu Isra'ila su shiga wannan gari. Wannan wanda ya karanta tarihi ya sani Falastinawa su ne farko. Ko Bible kake karantawa za ka ji irin gwagwarmayar da suka yi ta yi da Banu Isra'il a lokacin wato annabawansu. Saboda haka wuri ne na tarihi da suke nan. Su ko waɗannan Allah ya gaya mana sanda suka shigo. Isar Annabi Musa alaihi salam, udkhul al-ard al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. A lokacin ma suka ce ba za su shiga ba. Haka aka yi ta suka yi ta taɓurza da Annabi Musa alaihi salam, suka dage suka kafe kan cewa ba za su shiga wannan ƙasa tare da Annabi Musa alaihi salam ba. Ƙarshe ma suka ce idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu wato ya yi musu uquba da gararan ba a cikin saharar Sina tsawon shekara 40. Fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa 'ala al-qawm al-fasiqin. Saboda haka ƙasa ce wacce shigowa suka yi, ba su shiga ta ba sai lokacin Nabi Yusha alaihi salam. Kuma daga nan bayan sun kafa daula guda biyu, daulolin nan guda biyu suka wargaje, daular Isra'il da daular Samira, daular Yahuda. Bayan daulolin sun wargaje kuma Allah ya ta aiko musu waɗanda suka gana musu uquba lokaci bayan lokaci. Wa iz ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'al 'adab. Haka Allah ya ta aiko musu waɗanda suka riƙa gana musu uquba tun daga mutanen Babil, Babiliyun, Ashuriyun, mutanen Yunan, Girkawa, mutanen Farisa da mutanen Rumawa. Har zuwa lokacin Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam, Rumawa suke riƙe da wannan yanki. Yahudawa in tsirari ne a wannan lokacin, ba su da wani abu a hannunsu illa gulma da haɗa faɗa da makirci wanda suka yi wa Annabi Isa, wanda ɗaya ne daga cikinsu. Amma saboda ya zo da addinin da ya saba wa son zuciyarsu, suka yi masa wato kitififi da makircin ganin cewa sai an kashe shi. Suka haɗa kai da daular Rumawa, wanda daula ce a wannan lokacin daula ce ta maguzawa masu bautar gumaka, amma sun yarda su haɗa kai da su domin a yaƙi ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila wanda daga cikinsu ya fito. To har lokacin da wannan daula ita ma ta zo ta kau, har zuwa lokacin da musulunci ya ƙara dawowa wannan daula lokacin Sayyidina Umar da kuma lokacin Salahuddin al-Ayyubi. To haka tarihi ya nuna cewa asali waɗannan mutane a nan suke, kuma musulunci ya kafa a gurin, ya yi wato rassa tintini. Saboda haka ba wani guri ba ne wanda suka zo suka kama su, waɗannan su aka ebo su daga ƙasashe daban-daban. Wasu ma masana ɗin suna cewa waɗannan Yahudawan ma da yanzu suke Isra'ila, bincike ya nuna cewa ba su ne ma Yahudawan can na farko ba, ba jinsin su ba ne, wani jinsi ne yanzu daban da aka kwaso su daga ƙasashe na Turai da ƙasashen abin nan arewacin Afirka da kuma Asiya. Aka zo aka zuba su a wannan bayan Allah ya yi kace-kace da su, ya warwatsa su, wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ya warwatsa su ko ina. Muna buƙatar a cikin wannan yanayi mu ci gaba da yi wa ƴan uwanmu musulmi da suke cikin wannan fafatawa da waɗannan baƙaƙen arna na duniya da suke samun taimako ta ko'ina, mu ci gaba da yi musu wato mu ci gaba da yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara akan abokan gabansu, Allah ya karya maƙiyansu, Allah ya rugurguza su, Allah ya saukar masa da zabarsa ta inda ba sa tsammani, Allah ya kawo ƴan uwan musulmi ɗauki ta inda ba sa tsammani, Allah ya ba su nasara, Allah ya dawo musu da ƙasarsu, Allah ya sanya kwanciyar hankali Da nutsuwa da zaman lafiya a cikin ƙasarsu. Mu ci gaba da addu'a a cikin kowane yanayi da muke na ibada, a sallah, a azumi, na nafilfilu, ko kuma yayin da muka yi ƙiyamun laili ko wata ibada daga cikin ibadunmu, mu ci gaba da nanata roƙonmu da addu'o'inmu. Babu wani makami da musulmi yake da shi kamar addu'a.
Ma'ana kai kullum a rayuwa da kake kana fafutukar ka ci gashin kanka ne. To Allah ba zai baka wulakanta ba sai Allah ya baka damar da zaka ci gashin kanka. Kun ban ji abin da nake nufi? A ba ku gane ba. Duk wanda kaga kullum aikinsa shine tunaninsa sai ya rabu da wani zai samu daraja, to ya jahilci Allah. Ba kuma zai taɓa samun darajar ba. Kun bai ji abin da kyau? Wato shine abin da ake cewa wai ubangida ko? To baka da wani ubangida da ya wuce Allah. Ka gane wannan karatu. Baka da wani ubangida da ya wuce wa Allah. In ka je kai kullun so kake ka rabu ƙarƙashin wasu saboda wai ka samu daraja, to har abada ba za ka samu daraja ba. Haka za ka kaskanta. Yi fafatuka kai a zo a samu daraja da kai. Yasa ake cewa wai asalin mutum ba shine wanda yake tutiya da mahaifinsa ba, ko yake tutiya da wa uban gidansa ba. Asalin namiji shine wanda yake tutiya da kansa. A'a, to yanzu misali Allah ya bani kuɗi, wancan kuma gado yayi wajen mahaifinsa, ya isa ya tutiya da ita? Ya ma san darajar kuɗin? Bai san darajar su ba. Ni kuma da nemo wane da kaina fa, na san darajar su ko ban san darajar su ba? Na isa in tutiya da kaina ko bai isa ba? Shi ya isa yi? Bai isa yi ba. Da haka da ya fara magana za ce talla tabbatar kuɗin babanka ne. A akwai daraja? Ba wa mutum ba ne wanda zai ce ni babana wane ne. A'a, kai waye kai? Kun bai ji abin da kyau? Kai waye kai? Yi tutiya da kan ko kasuwanci kake ko? Kai tutiya cewa kai kasuwanci kake, baka ƙarƙashin kowa, cin gashin kanka kake yi. Da haka sai ka ga rayuwa ta maka sauƙi, ka ɗaukaka, ka rayu cikin izza, baka ƙarƙashin uban kowa. Yawwa, bare a maka wa iko. Amma fa hakan ba zai yi ba sai ka ɗau mataki, sai Allah ya taimake ka. Da fuskan baka yadda ka wa ka rayu ƙarƙashin kowa ba, kana so ka rayu ƙarƙashin inuwar kanka ne da taimakon Allah. To sai Allah ya baka iko. An bayyance abin da kyau? Yasa muka gode wa Allah. Duk harkar da muke yi ta addini, ba ma rayuwa ƙarƙashin kowa. Duk wanda kaga muna tare da shi raɓuwa yayi, shi ma ya same mu a haka. Ko waye, ko gwamna ne, ko ɗan wata mata ne, haka ya zo ya same mu. Zuwansa da kuma tafiyarsa ba abin da zai canza. An fahimci abin da kyau? Haka muka taso da gwagwarmayar nan, ba mu rayu ƙarƙashin kowa ba. Yawwa. Kuma ba ma ƙarƙashin kowa. Da haka ba kuma wanda ya sai tutiya ya ce a'a shi yana da wata fawa da zai ce kai a ba ma ƙarƙashin kowa, muna ƙarƙashin kulawan Allah ne. Kun fahimci abin da kyau? Yawwa, shi yasa duk abin da za ka za mu yi dangas muke yin sa, kai tsaye muke yin sa, ba kwane-kwane, saboda ba ma ƙarƙashin kowa. Yawwa, ba ma ƙarƙashin. Shi yasa muke faɗan duk abin da muke so akan kuma akan wanda muke so. Haka ba ma ƙarƙashin kowa. Duk wanda kaga ya nemi mai mu'amala da mu hire ba mu shawara. In ta yi mu ɗauka, amma ta yi ba mu watsi da ita. To rayuwar yanci kenan, ka san me kake yi kenan. An bayyance abin da kyau? Yawa. To sai ke cewa me? Wa man yastagni, duk wanda ya nemi wadata, yughnihu Allah, Allah zai wadata shi. Kar ka yadda ka rayu cikin kaskanci. Ka nemi wadata, Allah zai baka kuɗi. Je ka nemi kuɗi. Yi al'akhadh bil asa, ba a kwanciya. Wataƙila kai miloniya ne, kwanciyanka ya ja maka. Rashin gwagwarmaya ka ya ja maka. Miloniya ne kai amma ka kwanta. Da za ka tashi ka yi abin da ya dace, za ka zama miloniya da. Ko ba haka ba? Amma ka ji ka tashi. Kana ta bacci ga arziki Allah ya ajiye maka can, so ake kai gwagwarmaya kafin a baka arzikin. So ake kai gwagwarmaya, amma ka kwanta.
Kana ta shirita, kana ta bin inuwa. Abinda magabata suka bala suka ce duk wanda ya wahala yana saurayi ko to zai huta yana wa zai huta a sadda yawa a sadda ya tsufa. Duk kuma wanda ya biye wa san ransa ya bi inuwa yana saurayi ko to zai wahala lokacin tsufarsa. Haka ne? Ka je ka duba ka gani. Za ka yi zuwa ga wani tsoho ko in gaya maka yana shan isinsa ya ɗora ɗaya kafa ɗaya kan ɗaya. Kai ka ɗauka haka kawai ya wanda? Je ka bi yarantansa, je ka bi ka je ka ga bai taɓa zama inuwa ba. A wahala ya taso, a wulaƙance ya taso. Wancan wahala ce yanzu yake hutawa. Amma yanzu za ka iya ga wani tsoho yana kwashe shara. Ga tsufa kuma ga kwashe shara. Ya lokacin da ya kamata tsohon ne ya huta kenan. Amma me? Saboda bai yi wa tsufansa tanaji tun yana yaro ba. Bai mata tanaji ba. Tanaji ake wa tsufa malam. Ta iya wa rayuwa ya ma tsayi baka sani ba. Za ka yi tsayin rayuwa. In fa rayuwa za ta yi tsayi fa, to akwai ƙalubale mai yawa fa kenan a gabanka. Akwai ƙalubale mai yawa a gabanka. To shiri ake mata tun ana da samartaka. In ka mata shiri mai kyau, to sai tsufanka ya zo da sauƙi. Sai ga gashi ka tsufa amma baka tsufa ba da ƙarfinka. To wala duk abin da yake faruwa kenan. Duk wanda ya nemi wadata ko to Allah zai bashi. Ni na yadda babu wani abin da yake gagarar dan adam a duniya sai dai dan adam bai sa kanshi ba. Imani na kenan. Shi yasa duk abin da na gani cewa ko ina so ko sai in ce zai yi, wallahi zan ce zai yi kuma za mu yi. Kawai in muna ci gaban ko sai in ga yayi. Amma da na koma gefe na ce kai abin nan fa kai ba zai yiwu ba. Shikenan ba zai yiwu ba. Ka kare tun farko. Abu ya ci abu da kyau? Ka kare tun farko ba inda zaka je. Ai ba a san namiji da faduwar gaba ba. Namiji tunkaran abu yake har sai ya kai matakin da yake so ya kai. Kar ka zama kamar mace. Ha? Shi yasa Allah ya ce laqad khalaqanal insana fi kabat. Mun halicci dan adam ne cikin wahala, ba a yi shi dan ya huta ba. In kaga ana hutawa aljanna ne, amma ba dai a duniya ba. Dan haka gwagwarmaya ake, namiji ba a san shi da wasa ba. Shige da fice ake, duk inda ake shiga a buga shiga. A kun fahimci abin da kyau? Yau haka ake yi har sai an dace. Haka zaka je ka ta fama buga nan buga nan buga nan buga nan. In kasuwanci ne ko yi wannan kasuwanci, in bai ba je ka kai wani, zaka dace a wani guri. Ka yi a wannan ka faɗi bai karɓe ka ba, kama wani. A ci gaba da cewa sana'a goma maganin mai gasa ba komai, akwai inda zaka dace. A Dangote me bai siyarwa? Shi ma ba sana'a goma maganin mai gasa ba ne? Yana sai da taliya. Ko oke buwa ne ku? To kun gani? Wa ya ce mai taliya? Taliya ko yake siya, to Dangote ma taliya yake sayarwa. Ga gishiri, ga magi. A duk ba gashi ba? Da haka in kana sai da magi kakkare da magin da kake siya, kanin Dangote ne kai. Kanin Dangote ne kai. Dan wani ya rera ka ce Dangote ba da haka ya kuɗi. Karka yadda ka zauna. Malam bugawa ake duk inda ka san ake samun kuɗi ka je ka yi. Karka yadda ka wulaƙanta ko ka kaskanta ko ku je ku biya wasu 'yan siyasa can da ba san.